Yadda ya kamata namiji ya ci mace ta baya. Idan kana son ka ci matarka ta baya, ba kwantar da ita flat za ka yi a ƙasa ka ce kana cin durinta ba. A'a, bayan kun yi wasanni da komai da komai naku na motso sha'awa, ka ɗan fara cinta ta gaba, ka ji kana son ka ci ta ta baya, sai ka sa ta ta juya bayanta. Idan ta juya bayanta, sai ka ɗan ɗago maranta kaɗan. Idan ba ta da manyan ɗuwawu, idan ɗuwawunta ƙanana ne, za ka iya ɗan ɗago maranta kaɗan, ta ɗan yi kamar ta ɗan durkufa kaɗan, amma sauran jikinta duka flat na kan gado, ɗan maranta ne kawai za ka ɗan ɗago shi kaɗan. Idan ka ɗan tallafo shi, sai ka dinga cusa burarka a cikin durin a hankali, kana wasa da shi har ka zo in ka ji kwanciyan yadda kake so bai maka ba, sai ka gyara ta yadda ya dace, sai ka ci abinka. Idan kuma irin wannan na gohon kake so, sai ka ɗago matarka da kyau sosai, ya zama na hannuwanta suna kan gado, ta dafa gwiwoyinta, ya ɗan gwiwoyinta akan gadon haka, ta ɗago. Kowa dai ya san yadda ake durkufawa idan za a yi irin wannan salon na cin duri. To, a irin wannan cin durin, mafi akasari mace idan zaka ci ta a haka, ba ta son ka yi mata cin wasa irin a hankali a hankali. Matuƙar idan ka zo cin durin mace, in dai ta baya ne a kuma goho ne, in ka mata a hankali ba za ta ji me kake ba, ba za ta ji daɗin shi ba. Amma idan kana son ka ci ka mace ta ji daɗin cin da kake mata ta irin wannan, sai ka yi da ƙarfi da ƙarfi, da sauri da sauri, yanda komai zai dinga kai mata, za ta dinga jin shi da sauri, tana jin daɗin yanayin yanda kake cin nata. Amma mata kala kala ne, akwai matan da ba su da zurfi sosai, akwai kuma waɗanda suke da zurfi sosai. Idan matarka ba ta da zurfi sosai, kana son ka irin wannan cin bayan, kuma kai gashi burarka babba ce, tana da tsayi sosai, to kar ka ce za ka yi mata da sauri da sauri, saboda irin wannan za ka je ka ji mata ciwo, saboda ba ta da zurfi sosai, za ka zo ka taɓa mata wani guri da zai dinga yi mata zafi, ko kuma ka ga ta kasa riƙe fitsari saboda ka yi da sauri da sauri har ya wuce inda zai shiga, ya je ya taɓa mata wani guri. To idan ka san burarka ta fi ƙarfin ta yi mata tsayi sosai, ita ba ta da zurfi, to da saurin za ka yi, amma kuma kar ka yadda ka dinga cusa burarka duka gaba ɗaya cikin durinta, saboda akwai waɗanda idan suna cin matansu za ka samu suna cuccusa burarsu duka a cikin durinta, bayan sun san cewa burarsu babba ce, ta fi ƙarfin tsayin matar, ya mata dogo da yawa. Maimakon ya dinga cusa rabi, sai ya ce shi sai ya cusa durin burar tashi cikin durinta dukka gabaki ɗaya. Idan kana cewa haka, za ka zo ka taɓa mata wani guri da zai mata ciwo, sannan kuma za ka zo ka yaga matarka irin yaga wanda idan ka zo za ka ji kana shiga sirri. Yawan cewa sai ka cusa burarka cikin duri gabaki ɗaya ko ina ta shiga, shi yake yaga mace, shi yake sa mace ta yage, ta yi irin yage wanda kai kanka ba za ka ji daɗi ba. Idan ka zo ka ce kuma za ka sa a hankali, ba za ka ji daɗi ba. Farkon sawanka za ka ji ka shige wuri, saboda me? Ka riga ka yaga ta, kai ga babbar bura kuma ka sannan ka ce kai sai ka cusa burarka duka duka dole a cikin durinta. Abin da ka ji a ciki duka shi za ka ci a rabin ma. To me yasa ba za ka mata adalci ka ɗan dinga zirawa a hankali rabi ba idan ka san burarka babba ce? Amma idan matarka na da zurfi, za ka iya cusa burarka ta ko'ina, ka yi yanda ranka yake so, ka ci ta yanda ranka yake so, ta ka ce Allah ma haka ya ce. Amma ka ku ci su ta baya, an ce matan ku gonakin ku ne, ku ci su ta ku zo musu ta duk inda kuke so, amma ban da ta dubura. To ni ma ba na encouraging wannan, ban ce don ka auri mata ka je kai haka ba, amma a kula sosai gurin gamsar da iyali, saboda shi wannan alaƙar ita take ƙara danƙon soyayya. Duk da ba kullum ba ne ake so, akwai wasu matan da zaka ga yanayinsu ma ba na son yin jima'i wani, ba sa son namiji ya kusance su, amma dai sun riga sun yi aure, bayan da suka iya, dole sai an ci su. To idan ka fahimci matarka ba mai yawan son ka ci ta ba ne, suka dinga yi iya ƙoƙari kana ɗan ɗaga mata ƙafa, ko da na kwana ɗaya ne, duk jarabar ka dai zaka iya yin kwana ɗaya biyu baka ci ba.
Duk da na san akwai wasu mazan da ƙila ba sa iya jurewa garin Allah ya waye har su tashi su koma bacci, har su wuni dare ya yi su koma bacci ba su ci ba, alhalin suna da mata. Amma dai a dinga ɗaga wa mata ƙafa, a dinga iya ƙoƙari gurin gamsar da su. Sannan kuma kar ka dinga cin matarka duk lokacin da ka ga dama, ka dinga taimaka kana bin ra'ayinta kai ma. Idan kana yin haƙuri kana bin ra'ayinta, ita ma ɗin dole dole sai ta bi ra'ayinka. Saboda me? Kana tausaya mata, kana nuna tausayi a gare ta, dole ita ma ta tausaya maka, ta san cewa wannan mijinta yana cikin buƙata kaza, dole ne ta yi masa, kar ta masa rashin adalci. Amma idan ka matsa mata kullum kai sai ka yi, kullum kai sai ka yi, kuma ka san ba ta so ɗin, baka kuma neman ra'ayinta, baka wasa da ita domin ta ji tana sha'awar ka kusance ta, to tabbas za ku samu matsala a zaman aurenku. Maza, dan Allah a dinga tausaya wa mata, sannan a dinga sanin yanayin irin kwanciyar da za a yi da su don faranta musu, da kuma yanayin yadda za a killace rayuwa a sa ta a samu farin ciki da gamsuwa da fahimtar juna.